Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Masu kallonmu masu girma, muna farin ciki da sake dawowa cikin wannan shiri namu mai albarka don ɗorawa inda muka tsaya akan wannan magana ta tarbiyyar wato ainihin yara. Inda muka yi magana akan yara suna girma kuma har ka yi musu magana kana nuna musu hatta abubuwan da za su kalla ko a talabijin ko a rediyo, su ma wani lokacin ma su ba da nasu ra'ayin wajen ƙarfafa ko kuma ainihin suka ga wasu ra'ayoyin da ake gabatarwa a irin wannan, amma ta hanyar niƙashi, wato ta hanyar tattaunawa, ba wai kawai suka a ɓata a ce kai kaza ai yan kaza kaza ko ai zagi, a'a, ai suka ka koya musu suka naƙadi na ilimi. Amma dai gidan talabijin ina suka ce kaza gaskiya ni ina ganin bai daidai ba saboda kaza saboda kaza, ka nuna musu hanyar da za su dinga bincikawa suna fitar da hujjoji wajen mai da martani akan kowace matsala, kuma cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba. Kaga yara sun fara girma, ka ɗora su akan koyarwa ta addini. To saboda haka shi yasa shi musulunci yana duba zuwa ga mutum ne bisa ilaƙa ta fiɗiriya, wato kamar yadda na faɗa cewa wani abin fiɗiriya ne, shi kansa auren fiɗiri ne, ko musulunci ya ce ko bai ce ba za a yi. Shi yasa tun farko nake cewa shi aure abu ne wanda yake gariza, wato abin da mutum yake tashi ya ji a jikinsa yana buƙatar wannan abu, ba wai koya masa aka yi ba. To haka mutane suna yi sawa'un musulmi ko ba musulmi ba, dabbobi ma suna yi, kowa da kuma irin ɗabi'arsa. Wani na ka misalin wasu dabbobin da ake in sun aure ba sa sake wani aure har abada. Shi ba zai bi wata mace ba, ita kuma matar ba za ta yadda da wani namiji ba, ba ma mai zuwa gunta a cikin jinsu na galibi dabbobi suna rayuwa a cikin jumla. Za ga in dabbobi misali in kuraye ne za ga su da yawa, in irin kannukan dajin nan ne to su ma gan su da yawa. To su ne ma ake cewa suna da wannan ɗabi'ar. Idan karen daji ya auri kariyar daji to ba zai sake kula wata mace ba, ita kuma ba za ta sake kula wani namiji ba, kamar an ɗaura musu aure. Kuma da zai mutu ba za ta sake aure ba, ba wani ma karen da zai kuma kallanta. Ita ma da za ta mutu shi ma karen ba zai kuma kallon wata kariyar mace ba. Ka duba wani iko na Allah, saboda Allah ya nuna mana dabba ma tana kishin tsarkin tsatsanta. Wai ba sa so 'ya'yan da suka haifa wani abu ya zo ya gurɓata wannan zuri'a tasu. Kare. Saboda haka Allah da ya tashi sa wannan abu sai ya sa a karen daji kare bai yadda da ƙazantar nasaba ba. Me Allah yake so ya gwada ɗan adam anan? Yana so ya nuna mana muhimmancin samar da iyali na gari. Ashe in baka kula da wannan ka samu tsarkin zuri'a ba, to kare ya fi ka. Ashe da Hausa suke cewa ai gwanda kare ma da kai. Da yawa haka ne. Wani ba ruwansa, wata matar ba ruwanta, gwanda kariya da ita. Shi ma namijin gwanda kare da shi, yana da matarsa amma yana bin wata. Ko kina da mijinki amma kina tafiya gun wani, to gwanda kariya da ke, ko kai gwanda kare da kai. Saboda haka shi yasa musulunci ya ba wannan abu muhimmanci wajen ainihin haɗa aure don yara sun girma an musu tarbiyya kuma a haɗa su aure don kau da wannan gariza da take bibiyar ɗa, take bibiyar mutane, sawa'un mace ko namiji. Sai Allah ya shar'anta yin aure bisa wasu dokoki da yadda za a yi zama. Ya sanya su daga cikin abubuwa na tushe wanda duk musulmi zai tsaya a kansu, shine ta hanyar yin aure tsakanin namiji da mace, wanda sai an zo an yi akadi an ɗaura aure, wanda shine tushe. Auren nan an kafa shi bisa siga wadda musulunci ya yadda a yi.
Shi yasa za a zo wannan ya nemi auren ko ma'auratan ko wakilansu ko waliyansu. Ina nema wa ɗana wane auren 'yarka wance. Waliyin yarinya ya ce na ba shi aurenta. Sannan a faɗi sadaki, gashi kowa jama'a suna ji. Auren nan an fara shi da ambaton Allah da siga, aure ya tabbata. Saboda haka ya halatta ga su ma'auratan ya zama sun haɗu a guri ɗaya kuma su zauna su yi zamantakewa ta aure wajen gamsar da junansu wannan gariza. Sannan da za a gamsar da auren ba kawai yadda dabbobi suke, a'a, akwai muƙaddimatu sai an gabatar. An yi ran da aka kama car, an yi addu'o'i, an kaza, an kaza, duka wanda musulunci ya kwaɗaitar. An yi addu'a, an yi nafila, an yi abin nan, an zauna kuma an yi maganganu wanda dai za su kusantar da su. Kuma an a cikin wannan maganganu da za a yi, za a kawo mijin ya gaya mata irin wasiyoyi da ya musulunci ya yi ga su ma'auratan gaba ɗaya wajen zamantakewarsu. Mun zauna don raya wannan sunna ta Manzon Allah, kuma gashi Allah ya haɗa mu da cikin ƙauna da kaza da kaza, da kuma neman albarka wurin Allah ya ba mu zuri'a nagari. Akwai tafasil ɗinsu da yawa wajen wannan, tunda ba a cikin abin muke ba, amma dai almuhimmi dai an yi a bisa ambaton Allah aka gina wannan rayuwa tsakanin waɗannan mutane guda biyu, wanda wannan ya ba da halacci tsakaninsu su ji daɗin junansu. Sannan da dokokin da aka ɗora shi a kan namijin, kaman ciyarwa, shi zai dinga ci da wannan mata, wato da kuma tufatar da ita, shi ya koma kansa. Sannan kuma za a nuna masa shi, to tun da ka auri yarinyar nan ko matan nan, to wane kaza nata haramun ne gare ka, wane kaza nata haramun ne gare ka. Duka duk za a nuna masa wadda kuma ba zai sake aure da su ba, ba zai yiwu su aure ba. Akwai wanda ba zai yiwu su auren ba kwata-kwata har abada, kamar uwa da sauran irin wannan. Akwai kuma wanda zai yiwu ko in Allah ya la samahallah sai matan nan sai ta rasu, sai zai iya auren ƙanwarta ko da shaƙiƙiyarta ce. Wanda kuwa a haka tana da rai ba zai yiwu ba, haramun ne, ba zai iya aure ta ya auri ƙanwarta ba. Amma zai iya auren wato yar wato wadda suke ko 'yan mazazar. Misali ya auri mace, amma akwai ɗan uwan mahaifinta shi ma yana da 'ya, zai iya aurenta. Misali fa, ba a halan ne, mai yawa al'ada su ƙi yadda, amma musulunci bai hana ba. Hatta kai ƙanwa ko ya ta uban amma kenan ko hala duk an yadda, amma ba lalle ba ne al'ada ta yadda. To duka dai kaga za a bayyana masa wannan cewa wannan abu kaza bai abin nan gare shi ba. Sannan kuma yana da kyau sha'anin auren nan ya zama an ƙarfafa shi ga ainihin su matasa, mazansu da matansu. In lokacin aure ya zo, lallai a yi taimaka a kuma sahale musu, a sauwaƙe musu hanyoyin irtibaɗi da juna, wato yadda za su haɗu da juna su zama auren nan ya samu. To a sauwaƙe musu saboda kau da fitina. Kuma yin auren da wuri-wuri ya fi akan ba a yi da wuri ba. Saboda wannan gariza da take motsawa a zuci ta buƙatar auren, in ana cikin auren to ba ta motsawa kamar yadda take motsawa a waje. Kuma in ta motsa ma, tun da an riga an yi aure, shikenan an samu waraka. Shi ya sa ta fi motsawa a waje ba a auren ba, saboda shaiɗan yana so ya dilmiyar da mutane. Sai ka ga yana motsa ta don a je a yi wannan ɓarna. To idan aka riga shaiɗan, aka yi maza maza aka ɗaura aure da yarinya da yaro, aka yi musu aure, shikenan Sai ga duk sha'awarsa in ta motsa tana kan matarsa, ita ma sha'awarta ta motsa tana kan mijinta. Ba za ma su hangi wani a waje ba, shi ba zai hango wata ba, ita ma ba ta hangi wani namiji ba, ta saba da mijinta. Kaga an kashe bakin tsanya, ba za a sake jin wannan magana ba. Saboda haka da kuma sifofin da aka faɗa kamar yadda muka faɗa da farko, bayan sauƙaƙe abin da zai kawo a auren da wuri, a kau da duk abin da yake kawo tasgaro abin bai yi, to a kau da shi a kamar sadaki, kar a sa yadda zai yawa ko irin lefe ko me irin wani, ya kamata a sassauta. Sannan da kuma siffar shi yaron da siffar matar. Sannan a yi izina da yardarsu sun amince da auren, don kar a zo a yi fitina ta dinga tashi. Saboda haka in za ka yi yaron aure ka tabbatar, kakka ce lalle kai sai yar wane zai aura. Kamar yadda shari'a ta faɗa ɗin nan, ka nema masa ma'abuciyar addini. In ka san tarbiyyar yarinya da iyayenta da komai, ka kwaɗaitar da ɗanka ya aura. Ba a ce wai lalle sai ka tilasta masa ba, amma dai ka iya kwaɗaitar masa, a nuna masa. Ko da ba kai da shi ba kai tsaye, don kar ka ce ka kira shi ya ce shi ba so, ka ga ai ya raina ka. Sai ka sa wani wanda kake ganin ya zai iya cikin hikima su tattauna da shi, ya jawo hankalinsa wajen ya zo ya karɓi wannan aure saboda alherin da kuke gani masa. Kuma in ko da zai ƙi, kada ka sa abin a ranka ka zama ka samar da wata matsala tsakaninka da ɗanka. A'a, kai masa fatan alheri. Wala Allah haka ƙaddararsa a nan auren wannan ɗin shi ita tafi alheri. Sannan a kuma kawo wasu abubuwa da za su na adalci tsakanin ma'auratan wajen abin da zai nuna kowa ga haƙƙinsa. A yi musu bayanin auren. Haƙƙinki ke uwa, iyaye su yi yarinya, iyayenta su yi mata nasihohi da kuma yadda ake zaman aure da biyayya ga aure. Domin kamar yadda hadisi ya nuna, Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wato babu wani abu da ya kai girman lada ga mace irin biyayya ga miji. Shine ko mace ce a gidanta, ɗauke wannan ki sa a can, share wannan ki sa a can, ki gyara wannan, ki wani abu na taimakon mijinki. To ya zo hadisi yana cewa babu abin da ya kai shi lada, babu abin da ya kai shi farin ciki a gurin Ubangiji. Ma'ana Ubangiji in mace tana hidima ga miji, tana biyayya, Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah yana kallon matan nan sai ya kalle ta. To ce idan ku Allah ya kalli mutum to ba zai mar azaba ba. Kaga kallon ba a sani ba, tunda ba wai sifa ce irin tamu ba ce ni ga nan a zaune ina kallon kyamara ai. To ba haka ba ne. Wannan nazara ce, nazarar nan Allah shi ya sani, shi ya san me yake nufi da nazarar. Manzo Allah mu da ya gaya mana ya ce Allah yana sai kalli wannan mata. To kuma kullu man nazara Allahu ilaihi, duk wanda kuma Allah ido ba, in ji manzo Allah, sai ce lam yu'azzibhu, ba zai mar azaba ba. Ashe mata ba ƙaramin jihadi suke a cikin gidajensu ba. Suna ganin wai ai ba komai ba ne. Wallahi daidai da ki gyara shimfiɗan mijinki kawai, da za ki ji ladan da Allah yake baki, sai ki ga ke ma kin yi sakaci, ashe kin daɗe baki ɗiban lada. Tunda ni na sani akwai wani babban malami a Kano wanda matarsa ta yi masa biyayya. Ni wani sahibinsa ne yake gaya min, maƙocinsa, sahibin malamin ne, duk da shi ma malamin ya girme shi, kamar yadda shi ma wannan ɗin ni ma ya girme, ya kusan ce ma ya haife ni. To shi ma ina jin wancan malamin ya kusan haihuwarsa, amma dai yana da ɗabi'a ta samun shiga wajen malamai. Shi wannan bawan Allah suka saba, yake gaya masa matarsa wanci Ya ce tun da na aure ta, ya ce wallahi ban sake siyan daddawar miya a gidana ba sai da babarta ta rasu. Ka duba, uwar ce za ta sa ta siyo daddawa ko ta yi, ban sani ba dai, ta aiko mata. Ita kuma ta zo ta ba mijin, da ita da kishiyarta, amma duk tare suke girka. Ba ta ce ai baba ta ce ta kawo, a sai ta ajiye, duk wadda ta zo girki ga daddawa nan ta ɗiba. Ya ce idan ranar Alhamis da Juma'a ba a karatu, tunda makarancin Ƙur'ani ne, ya ce sai ikan ina da ɗan dabbobi, yana zama lokacin ran Asabar ko ran Alhamis, sai ya zama yana da sassafe yana ba su abinci. To sai ya aje irin kara haka, ko da za su irin wannan ya tunkuyi wannan, sai ya ɗaga karan. Ya ce sai ga ta taho, sai ta koma. Ke wance lafiya? Wallahi malam, abinci abu zan ɗauko a can. To je ki ɗauko mun. Ta ce ai malam na ga ka sa kara. Wai ya aje kara ba za ta iya tsallakawa ba. Shi yake gaya wannan malamin, shi kuma malamin yake gaya mun. Ya ce sai ta tsallaka, sai ce to tsallaka. Kara in ya ajiye ba. Kuma ya ce tun da ta zo gidan wallahi ba ta taɓa tambayarsa malam zan je unguwa ba, ba ta fita. Ya ce ni nake ce mata ke ko wance ba za ki je ki dubo su baba ba da waye. Ta ce malam inda ka ji shiru, ai lafiyarsa ƙalau, bai zan je in dubo. Inda da wani abu da sun aiko. Ya ce sai ce wance Allah miki albarka, saboda biyayyar da take masa. Ya ce wani biyayyar da take yi, ya ce ba zai iya faɗa ba, tunda sirri ne tsakanin mace da miji. Shi dai ya dinga sa mata, ya ce Allah miki albarka, Allah miki albarka wance. Ɗanta ya zama babba, Allah ya masa arziki. Jikokinta duka mahaddatan Ƙur'ani ne, kuma 'yan boko ne, duk sun yi boko, sun haddace Ƙur'ani, sun yi kuma makarantar boko, kuma 'yan kasuwa ne, kuma dukkansu masu arziki ne. Babu wani jikanta wanda yake talaka. Ita wannan matar. To wannan ko da yake ba abin mamaki ba ne, tunda a cikin afwan, a cikin Suratul Kahfi Allah da yi maganar wanda Sayyidina Khidir ya tada katangan nan tasu. Annabi Musa yake ce to ai da mun tsaya mun ce su biya mun ga mun samu kuɗin da za mu ci abinci, tunda sun hana mu abinci a garin. Ya ce Sayyidina Khidir yake gaya masa wannan mutanen da kaga an yaran su ma yaran nan masu wannan katanga, akwai wata dukiyarsu da ubansu ya bari a ƙarƙashin katangar, yanzu kuma in ba a gyara ba sai wata sai zo su tone. Shi yasa Allah ya umarce ni in tada katangar. Hujjar da ya bayar sai cewa kana abuhuma salihan, saboda ubansu mutumin kirki ne. To kaga idan matar malamin can da ta haifi ɗa makarancin Ƙur'ani, ya haifi ‘ya'ya makarantan Ƙur'ani masu arziki, shi mai arziki, su masu arziki, saboda me? Saboda uwarsa ta zamo salihata. Kaga babu mamaki. To saboda haka lallai iyaye in za su aurar da 'ya'yansu su koya wa 'yarsu ladabi da biyayya ga miji. Kar ta ga tana ta wahala, ni kaza kaza, na yanzu ga za a auren sai a ce ni ba zan je in ta girki ko in wanke wanke ba. Watannin baya na ji wata mace tana faɗa, ita dai miji zai ce ta mai wanke wanke wallahi ba za ta aure shi ba. To ai auren ba wai ki zo ki biya buƙatar ki tafi ba ne, hanyar neman aljanna ce. Ko ke ce sarauniya Ezabul, in dai a musulunci kike, sai kin bi mijinki, sannan za ki zama mai daraja. In ba ka ba Ezabul a duniya, ki tafi lahira ki zama zabule. Ah, to da an je baki a wuta ba zabulewa za ki bi ki saɓi. Ya kamata matanmu da 'yan mata da suke irin wannan, musamman 'yan boko, wai su ba za su yi kaza ba, ni ba zan aure in wa miji kaza ba, kaza kaza kaza.
Ai ba mijinki kai ba, in kin bi shi kin bi Allah. Shi ma kuma ya baki haƙoƙinki kamar yadda Allah ya ce. Ya baki haƙoƙinki, ba ce aka yi cuce ki ba. Amma Allah yana girmama zaman aure, shi yasa ya ce wannan jihadi ne a gurin mata. To a koya wa yarinya ladabi da biyayya na aure, ta san bin miji ba wai bin miji ne kawai ba, bin Allah da manzon Allah ne. An yi wannan ne saboda kowa ya san haƙƙinsa, da ita macen da shi namijin. Kowanne ya yi wannan bisa wato koyarwa ta addini. Domin shi musulunci ya riga ya ajiye wa kowa nasa wato haƙoƙin. Na farko, a samu fahimtar juna da tattaunawa don warware matsaloli da haƙuri da juna. Sai da haƙuri, don duk wanda za ku zauna, kamar yadda ake faɗa a Hausa, zo mu zauna zo mu saɓa. Wata ran ka ɓata mata, wata ran ta ɓata maka. Amma ku duba me ya kawo auren nan, kun ƙaunaci juna tsakani da Allah. Kai ka aure ta saboda ka ga matan nan na farko tana da tarbiyya ta addini, ta fito daga gidan tarbiyya na addini, kuma gashi tana da kyau sura ta halitta, kuma iyayenta suna da mutunci. Ko da ba ta da kyan halitta yadda za ka ce, amma dai ba ta da munin da za ka ce ba zan aure ki ba. In dai ka yaba da wannan, ta samu tarbiyya, ta kuma fito daga hannu na tarbiyya, gashi iyayenta mutanen kirki ne. Saboda kana fatan yadda iyayenta suke da kirki, 'ya'yanka su yi kirki irin na iyayenta. Kada kwaɗayin wai ka ga mace kyakkyawa, a wa wa wa, baka san halin iyayenta ba. Sai ya zama kamar wato furen juji ne, ka ga kyau kyakkyawa, amma can ƙasa kuma shara ce. To saboda haka in ka yi wannan kwashen, ta zo ta haifa maka 'ya'ya, sai ka ga ka haifi 'ya'ya bara gurbi. Sai wannan yara ne suka samu wannan hali daga uwarsu. Saboda Annabi yana cewa ikhtar linuɗufikar rahim, kai mai aure ka zaɓa wa nuɗufarka mahaifa, ma'ana ka zaɓa wa ainihin maniyin mahaifa. Saboda ita mahaifa kamar tukunya ce. Idan aka zo tukunya aka dafa mushe, aka dafa mushe aka sauke, wasu suka dafa mushe suka sauke suka juye suka tafi. Sai ka zo ka wanke tukunyan nan, ka wanke, ka wanke, ka wanke, sai ka je ka siyo namanka ko ka yanka dabbarka da kanka ka dafa. Wallahi tallahi sai ruwan mushe ya shiga wannan, sai an ji ɗanɗanon alamun wancan girki na mushe, wallahi sai ya fito a miyarka. Saboda tukunyar ta riga ta tasirantu, wannan tiririn da waye na mushe ya shiga cikin tukunyar. To in ka zo girki na gaba sai shi ma sai sake, in ya haɗu da wanda ka zuba naka sai ya dawo ya haɗu. Sai dai ka ji wani abu na musantakan nan a cikin abin da kake dafawa. To ashe lallai sai kai taka tsantsan, kada kyan mace kawai ya burge ka, a kai ƙoƙari. Shi sa Annabi ya ce ka samu wannan addini. Haƙuri da juna, da yi wa juna rangwame, da karɓar uzuri, da kuma idan abu ya rikice ma ku dawo wajen manya a tattauna. Hakaman min ahalihi wa hakaman min ahaliha. Ta zo da wakili ɗaya, kai ma ka zo da wakili ɗaya, a zo a zauna. Shi ya sa wato sakin aure ko rabuwar aure aka ce shi ne halalin da Allah ya fi fushi da shi, bai so a rabu. Shi yasa a mazhabi na Ahlul Bait ba a yadda ka ce kai da mace kun faro na sake ki, a'a, a bai ba wallahi, ba haka ake saki ba. Sai an zo da shaidu guda biyu, a samun wannan adalai ne sosai, su zo su zauna, ya ake ciki, kun gayyato mu, a alga ta malam mun ce ka zo ne, na ce ka zo saboda zan saki wanci, ina so ka yi min shaida. Sai ce subhanallah, me ya faru? Kaga magana sulhu ta zo, sai an yi sulhu. To shi sa duk koyarwa ta gidan Annabi ta fita kowa.
Ba irin sauran koyarwa ba, sai ka rubuta takarda ka jefa mata. Ba ma za ka jefa wai tana karanta na sake ki saki uku, wayyo Allah ta taya shikenan kuma aure wai a ce ya mutu. Yana nan. Ta je ta auren ta auri wani kuma akan aurenka. Yasa ake ta haifa 'ya'yan shegu. To gashi mun zo ƙarshen wannan zama na da muke yi. Duk da dai akwai abubuwa ba su ƙare ba, amma dai in Allah ya ƙaddara wani lokaci kuma za mu sake saduwa. Fatan abin da muka faɗa muka yi daidai, Allah ka daidanta mana, abin da muka yi kuskure ka yafe mana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin.